Gobe Afirka TV 3 ke kawowa.
Ilmantarwa don mu, faɗakarwa don 'ya'yanmu, da nishaɗantarwa don manyan gobe.
A Afirka TV 3.
Ye yan uwa, abokaina, yara manyan gobe, sannan mu da warhaka, sannan mu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Yara Manyan Gobe. Shirin Yara Manyan Gobe shiri ne da wannan kafata mai albarka ta Afirka TV 3 take gabatar muku a kowanne mako ranar Asabar da misalin ƙarfe 2 daidai agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 3 daidai agogon Sudan, ƙarfe 4 daidai agogon Makatul Mukarrama. Wannan shiri yana zuwa muku kai tsaye, yan uwa, don haka za ku iya kiran mu kai tsaye domin ba da gudunmawar ku. Sannan za ku iya bibiyan mu, ma'ana za ku iya kallon mu ta shafukan sada zumunta kamar Facebook, a YouTube da dai sauransu. Sannan za ku iya turo mana da saƙonni domin mu karanta a cikin wannan shiri din, domin idan kun kira ba ku same mu ba, za mu iya karantawa. Sannan kuma me, yan uwa, kada dai ku manta, har kullum har ko da yaushe muna sanar da yan uwa cewa lalle za ku iya turo mana da sakonnin ku na bidiyo wanda a sami yara ƙanana sun ɗan yi wani abu na bajinta, ko karatu ne ko wani abu haka dai, kamar yadda a wannan shirin a yau za mu ga wasu daga cikin irin wannan bidiyos ɗin. Da ni da ku gabaki ɗaya za mu je yanzu kai tsaye domin mu je mu saurari karatun Alkur'ani mai girma kamar yadda muka saba, domin shine mai mabuɗin kunne. Yau Alkur'ani mu musamman ga mu yara kai ko yauwa, mu yara ana buƙatar ko da yaushe a saba mana da mai jin karatun Alkur'ani, domin shine mai yaro ha ko da yaushe idan ya taso ya girma a cikin tarbiyya, cikin nutsuwa, cikin kaza da tarbiyya ta Alkur'ani, to goban shi da ake cewa shine mai sai ta zamanto ta yi kyau. Don haka dai da ni da ku gabaki ɗaya mu ɗunguma mu je mu kalli ko mu je mu saurari karatun Alkur'ani daga bakin babban malami a Sheikh Muhammad Siddiq Al-Minshawi, Allah ta'ala ya masa rahama. Sai mu dawo mu ji me kuma za mu tattauna a cikin wannan shiri din. Da ni da ku gaba ɗayan uwa, mu tafi. Masha Allah, masha Allah, masha Allah, alhamdulillah. Kai, mun ji daɗi sosai yan uwa da jin wannan karatu mai daɗi daga bakin wannan malami a Sheikh Muhammad Siddiq Al-Minshawi. Yan uwa, kamar da yadda kullum muke faɗi cewa shine muna sanya wannan karatu ne domin ya zamanto abun koyi gare mu mu yara. Kun ji me in ya karanta shi babba, sai kuma a ji wata sauti ta ɗan ƙaramin yaro yayi ya biya da daidai sautin yanayin yadda shi malam yake ɗauka ya ajiye, haka shi ma wannan sautin, ƙaramin sautin yake ɗauka yana ajiyewa. Me hikimar haka? Kamar yadda mun sha faɗi cewa me lalle mu yara duk lokacin da aka ce muna sauraron abu, kuma dama mu ai an san mu dama yara ƙanana mai takalidanci muke, ko muna koyan abu ne daga manya, ko duk abin da muka ga an yi kwaikwaya muke yi. Yawwa, shi yasa zaka ga me da yawa, mafi yawa zaka ga uwa 'ya'ya sun fi kwaikwayanta a koda yaushe, saboda bai tafi zama da su wurin maganarta, wurin taharruka ɗinta, wurin kaza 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 da sauransu. Don haka mu ma almuhim shine lokacin da muke sauraron karatu ana biya mana, ko muke saurara a kaset ko a talabijin ko a wani abu, lalle mu dinga yin ƙoƙari wurin me kwaikwayon wannan abin. Kuma muna ba mu iyaye shawara a koda yaushe, kamar da muke faɗi, taimaka mana mu yara wurin me ya zamanto an ba mu wata gudunmuwa ta musamman wurin neman mana irin me ƙwararru a wurin karanta Alkur'ani domin mu dinga kwaikwayon su. Sai ya zamanto cewa mai a hankali a hankali sai kaga yaro ya saba da karatun Alkur'ani, kuma sai ya zamanto masa tsira a gare shi a rayuwarsa gabaki ɗaya, duniya da lahira. Allah ta'ala ya samu dace. Yan uwa, ga nan wayar mu nan da za ku iya kiran mu kai tsaye, shine mai alamar tarawa 249, kod ɗin ƙasar Sudan kenan, sai 184523793. Wannan ita ce namba da za ku kira mu kai tsaye domin ku ba da gudunmawarku a wannan shiri da muke gabatarwa. Kar ku manta cewa a wancan satin, ko a satika da suka gabata, muna ta ɗauko wani maudu'i mai mahimmancin gaske, mai girman gaske, wanda shine asas, shine tushe na rayuwar ɗan adam, ko in ce na rayuwar yaro a koda yaushe, shine mai kin zuwan yara makaranta. Me dalilai? Muna ta kawo su, muna ta bayani a kansu, wanda insha Allah a cikin wannan satin za mu yi ƙoƙari mu Gama da wannan maudu'i din domin mu shiga wani maudu'in da kuma yake cima mu abokanmu tuwo a ƙwarya. Domin me? Wannan shiri yana magana ne fa, kai abokina, wannan shiri yana magana ne da kai kai tsaye. Da haka me zaka iya kira kai ma na farko dai, ko kai karatu ko ka ba mu abokanka shawara cewa lalle su dage su dinga zuwa makaranta, saboda a cikin zuwa makaranta akwai samun aljanna, akwai samun rayuwa mai kyau, akwai abubuwa da yawan gaske. So don haka me, iyaye kuma me, a wannan shiri ko a wannan maudu'i da muke tattaunawa, mun ce za ku iya kira domin ku ba ma abokanmu yara shawara da iyaye na waɗanda yaransu ba sa son zuwa makaranta, me dai mafita. Almuhim shine dai mu dai al'ummar mu ko da yaushe muna ji mun kawo ihsa'iyyar da aka yi, shine mai ƙididdiga da aka yi na adadin yaran da ba sa zuwa makaranta. Mu yaran nan na Afirka, kasashenmu na Afirka, musamman kasashenmu na Bahaushe ko inda Hausawa, Fulani da waye masu jin yaren Hausa da sauran yarurruka suke, a nan matsalan tafi yawa. Na haka me muka ce, to mu ma wannan shirin ya kamata mu ma ba da tamu gudunmuwa. To kai ma baba, kai ma mama, wa kanne kaza, kuna da dama da za ku kira domin kuma ku ba da taku gudunmuwa a cikin wannan maudu'i din. Saboda me? Duka dai mu gudu tare, me mu tsira tare ga baki ɗaya da mu da ku gaba ɗaya. Haka muke fata Allah ta'ala ya samu dace. A cikin matsalolin mun faɗa abubuwan da suke jawowa kannan mu ba sa son zuwa makaranta. Akwai matsaloli da suka shafe mu, mu yara ɗin karan kanmu, mun faɗe su a satika da su gabata. Akwai kuma matsala ta iyaye, wanda ku iyaye ɗinnan ku kuke taimaka mana, ku ne asas, ku ne asali. In mun tashi kun haife mu, suwa muke fara gani a cikin gida? Ku ɗin nan dai ku muke fara gani. Kafin mu san kowa sai mun fara sanin mama, domin ita ce ta haife mu. Kafin mu san kowa bayan nan shine mai sai mun fara sanin baba. Baba ba to don haka ku ɗin nan ku ne asas. To kuma kuna daga cikin wani lokacin da kuke ba mu matsala ko kuke sanya mana mu ji ba ma san zuwa makaranta saboda wasu dalilai da mun riga mun faɗe su a satuttuka da suka gabata, wanda watakila wani daga cikin ku iyaye ko kuma wasu daga cikin ku abokai in kun kira watakila za ku iya mana ƙari akai, domin abubuwan suna da yawa, ba za mu iya haɗe su dukkanin su gabaki ɗaya ba mu yi bayani, sai dai za mu ɗauko men abubuwa. To watakila akwai wani abin da iyaye su ma suka hango cewa lalle wannan shi ma dalili ne babba mai girman gaske. To baba, za ka iya kira ka shawarci iyaye, ka shawarci yan uwa, domin a yau abin da za mu tattauna shine yadda za a magance wayannan matsalolin gabaki ɗaya, yadda abokanmu za su dinga zuwa makaranta, da wanda yake da uba. In mun ce wanda yake da uba shine mai wanda ya taso a gaban mahaifin shi, baban shi ya gani, maman shi ya gani, da ma wanda ya taso gaba ɗaya bai tame su ba iyayen nashi gabaki ɗaya, da ma wanda kwata-kwata ma bai da ma iyayen amma kuma yana rayuwa a cikin masu iyayen. Kamar yadda ake cewa menene, wayan ana yi wa in mai uba ana masa faɗa ko ana masa gargaɗi, to kai wanda yake bai da uba shi kuma sai ya matso, sai ya saurari me ake cewa domin ya amfana da shi. To wannan shine sako ne mai girma da muke so mu isar a cikin wannan shiri ga ku iyaye, ko in ce ga duniya ga baki ɗaya, domin wannan shiri namu da yawa daga cikin abokanmu suna kalla a kafafe daban-daban, ko in ce a ƙasashe daban-daban, kuma suna turo mana da mai saƙonni na ba da shawarwari da sauransu. To matsala ta uku kamar yadda muka faɗa shine cewa me, wanda ita ce za mu tashi akan da shine me, a yau akwai matsala na in mun ce iyaye sai muka haɗa su har da society gabaki ɗaya. Yauwa, society, mutanen unguwa, me ya kamata su yi, ko su ma suna cikin wanda suke taimakawa iyaye ba sa ko yara ba sa zuwa makaranta. Sai kuma mai abu na gaba, malamai.
ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل وأمه صديقة كانا يأكلان الطعام.
To ga kira muna samu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
انظر كيف نبين لهم الآيات. انظر.
Ya salam, ya salam. Abokinmu dan uwa Mus'ab ya kira daga ƙasar Najeriya, yana karatun shi mai daɗi, amma kuma layi ya katse masa, ko in ce network ya masa ba daidai ba. To wannan network ɗin gaskiya za mu kai shi ƙara, ba ma wurin kanikawa da suke cikin nan ba, a'a, hatta gurin Allah za mu kai shi ƙara. Matukar abokinmu yana kira network kana masa ba daidai ba, to fa za mu kai ka gurin Allah. Amma ƙarar da za mu kai shine mai, sai mu ce Allah ya shirye ka, Allah ya sa idan wani ya kira kada kai masa irin wannan abin da kai wa wannan abokinmu Mus'ab. To wannan shine. Sannan kuma sai mu kai ƙara kuma gurin mai kanikawan mu masu kula mana da network ɗin nan, watakila matsalar ne daga gare su. In sun ki, sun ki, sun ki, muka yi su gyara suka ki, to fa za mu iya kai su, abokina da ni da ku za mu haɗu mu yi musu zanga-zanga. Yawa, kun san yanzu wani fikira ko wani abu ake yi Kuna so a gyara kai tsaye, sai ku fito sai ku zanga-zanga, sai ka ga nan da nan wanda suke da alhakin abin sai ku ga cewa sun waiwayo kan wannan abin. To mu ma za mu yi wa kanika wannan namu zanga-zanga. Yawa, in dai ba sa kula mana da wannan network din. Yawa, kai kuma yaya matuƙar abokinmu yana kira baka kana tsayawa ba za ka sa mana shi nan da nan ba. Tun da dai abokaina daidai ina jan kunnen ku dai kuma fa, amma fa in kun kira din da Allah ku dinga haƙuri. Wasu sun ji yaya haya daga wasu sai su dinga yin cewa wai za su katse. A'a, shi din ne dai, sai dai ni din shi ma zan kai karar shi matuƙar baya haɗa ni da ku da wuri da waye. Shi ma dai kuma yana iyakacin bakin ƙoƙarin shi, dole mu masa addu'a da ma wanda suke control gabaki ɗaya. Amma dai abokaina ku yi haƙuri. Da na ga wani a Facebook yana min magana ya ce wai shi in ya kira wai sai ya ji wai wani ne babba, ba wai kai dan ƙarami ne ka daga ba, sai mu dinga jin wani ne yake daga yana wani magana yana kaza kaza kaza, mu kuma kawai sai mu katse. A'a, shi din dai wanmu ne, shi ma yana da so yake haɗa mu, yana farin ciki yana jin daɗi da hakan. To don haka kuma ku dage, ku dage, kar ku yi fushi, ku yi haƙuri. Na ba ku haƙuri, na ba ku haƙuri. Sannan na ji wasu daga ciki sai suna yin tambaya wai ya za a yi su ma su dinga shigowa cikin wannan shirin, wai nambobin da nambar da ake sawa in sun kira su ta kira su ta kira sai ta ki shiga. To ku yi haƙuri, kun san mutanen da yawa, akwai mutanen ƙasar Kamaru, akwai Chadi, akwai Saudi Arabia masu kallon mu ta YouTube da kuma Facebook, akwai to mutane ne da yawa. To ku kuma ji daɗi ma 'yan ƙasar Najeriya ba da ku yawanci ku kuka fi samu, saboda me network ɗinku ana samun wani lokacin yana muku kyau sosai da sosai da waye da sauransu. Su kuma 'yan sauran ƙasashen muna ba su haƙuri. Wani ya ce shi daga ƙasar Kamaru yake, duk sati sai ya ta kira, ya ta kira, sai ya ta kira, amma kuma baya samu. To kai ma ka yi haƙuri dan uwa, saƙonka ya riga ya isa, na isar da saƙonka. Dai abin duk da kake so shine ka isar, ka yi wa abokanmu bishara ko kai musu nasiha ko kuma kai musu mai tunatarwa ko kuma mai ka nishaɗantar da su. Kun san dama mai taken shirin nan a baya muna cewa tunatarwa, nishaɗantarwa a cikin mai shirin Yara Manyan Gobe. To wannan shirin Yara na Manyan Gobe shiri ne namu da za mu ko da yaushe ake so mai mu gwangwaje, mu ji daɗi kuma mu ilmantu, mu fa'idantu a ko da yaushe mu yara ƙanana. So ga kira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah sarki, Allah sarki, dan uwa ya riga ya kira ko in ce yar uwa ta kira, amma kuma layi dai ya mata ba daidai ba. To gaskiya wannan layin fa tam shikenan dai, wallahi dai shikenan dai. Za mu je mu ɗebo masa. Kai, yan sanda ake ɗebowa ko? A ba yan sandoji, yan sandoji wani lokacin kulki suke zuwa da shi. To sojoji, yan sojoji za mu zo masa da shi, masu zuwa da bindiga su ɗiɗɗirme shi. Kai kuma in suka kakkashe shi kuma ai sai a samu matsala. To dai za mu ɗebo masa mutane irin masu masa nasiha domin su masa nasiha ya zamanto mai kyau, ya gyaru, ya daina yi ma abokan mu tutsu da sauransu. To shikenan da yan uwa, shirin nan dai kamar yadda muka faɗa yana zuwa muku ne kai tsaye. Don haka me masu kira su yi haƙuri da network nan yana ta ba su matsala, amma dai su ci gaba da kira, network din zai gyaru insha Allah. Yau muna addu'a, a farko dai addu'a shine mun ce me za mu kai ƙara shi gurin Allah, Allah ya shirye shi, kuma Allah zai shirye shi insha Allah. To wannan kenan. A rashin zuwa makaranta ga yara kamar yadda muka faɗa, matsalan malamai. Me matsalan malamai? Ya ku yi haƙuri malam, kan na zo kuma ka ce min saboda na ce malami yana da matsala yanzu in yi jarrabawa ka hana ni, ko ka ce na riga na ce wai malam yana da matsala a zo aji ka min bulala. To ita ma wannan in ka min ɗin zai sa in ƙi zuwa makarantar ma gaba ɗaya, in ji ba na son zuwa makaranta. Shi ma yana daga cikin dalili takurawa malamai, ko in ce malamai irin takurawa da suke ma ɗalibai. Ka san a makaranta sai ka ji an ce, ba zan dai faɗa ba, akwai wani mutum ɗaya da dukkanin a makaranta dukkanin wani yaro baya san shi. Shine wa? Akwai wanda ake kira discipline master, mai taron makara ko sai mai prefect, da monitor ko da monitor. Monitor bai cika bulala ba wani lokacin a wasu makarantan, amma dai wanda dai yara gaba ɗaya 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 ba ma son shi shine mai shine wannan discipline master ɗin. Abin mamaki sai ka ga wai discipline master ya ji ya ɗauko wata ƙata a firamare fa ko a nursery ko a wata makaranta haka da mu yara muke, sai ka ga ya ɗauko wata ƙatuwar bulala wacce ta kai a haɗa hannuna guda biyu. Ya za yanzu makaranta in dai na san na makara, na san cewa ga discipline master yana wannan. To ga kira yana zuwa mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Tanzil.
Ya salam, ya salam, dan uwa Malam Abdulrahman daga ƙasar Najeriya ya kira, amma shi ma kuma gashi nan Network ya masa ba daidai ba. Da fatan dan uwa Malam Abdulrahman zai yi haƙuri kuma zai ƙara kira. Allah ta'ala ya bashi lada, kuma Allah ya ba mu lada ga baki ɗaya. Na kun ji ya fara karatu mai daɗi irin wanda muke shawarta abokan mu su dinga yi. Allah ya saka masu da alkhairi, Allah kuma ya ba mu albarkacin Alkur'ani, ya sa mu daga cikin me wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce me ahalul Qur'ani humu ahalullahi me wa khasatihi. Kai, wato larabci akwai daɗi abokina, kana jin an ce wa yan daban, yan kujerar gaba gaba, cushion chairs, in an ce gashi an zo an yi baki, ai akwai wanda ake sawa a high table ko? To in mahaddata Alqur'ani su ne wannan a high table din auren Allah subhanahu wataala. Allah ta'ala ya samu daga cikin su, Allah kuma ya sa mana ikhlasi na karanta shi, tadabburin sa da kuma mai aiki da saƙon da yake cikin sa. Wannan kenan. To haka ne muna cewa mai malami yana da matsala da yake hana yara su, ko yana daga cikin sababai da yake sawa yara ba sa son zuwa makaranta, shine mai bulala. Discipline master ya zo kun makara. To dama ai wai bulala nawa ne ma aka ce wai a shari'a aka ce ana iya samu yaro a yi masa in ta wuce kar ta wuce haka. Wani lokacin sai ka ga an samu discipline master ya sami yaro dim dim yana ta dukan shi 50, 100, 20 ta wannan. Wallahi in kaman wannan mun je lahira ni ba zan yafe, eh zan yafe masa ko, eh, amma dai Allah dai ba zai yafe ba, tunda a asali malamai abin da suke cewa me, ko kamar yadda hadisi ya bayyana shine mai ya bayyana, lalle kada a wuce bulala ta ladabtarwa, kar ta wuce guda mai 10. Shine mu yi kirgen abokanmu ko yawa, shine haka kai kawai ne ce na mai ba daidai ba, shine mai yawa, amma dai ba daidai ne ba, ni ne wa kaina ba daidai ba ko, shine mai 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tana huce wannan adadin to in an je lahira Allah ko baka ce Allah ya rama, sai Allah ya rama ma abokina. So na haka dai wannan ba daidai bane ba a ce kuma ma yaro ka je kawai a dinga duka na, ya zan je makaranta ana yin bulala ko da yaushe. Sai dai kuma fa kuma abokaina wace wani abin su suke sawa ana bugun nasu din. Yawwa, wani yaron mama ta gama haƙƙinta, ta gama duk abin da za ta yi mama. To ga kira muna samu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yana magana.
To Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Salamu alaikum. Aisha ce daga Najeriya.
To abokiya Aisha, daga wannan gari a Najeriya?
Mina.
Daga Mina, masha Allah. To malama Aisha, karatu zaki ko shawara zaki ba abokan mu akan su dinga zuwa makaranta?
Karatu zan yi.
To bismillah, muna jinki yar uwa Aisha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن.
Ya salam, ya salam, ya salam. Yau dai gaskiya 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 ni dai kam. To Aisha dai, to Allah dai saka da alkhairi Aisha, amma ki haƙuri. Na san network ɗin nan ba daɗi, kuma na san daga ji Aisha mai ƙoƙari ce sosai a makaranta, kuma mai ba ta bari ana zane ta, tana zuwa da wuri makaranta. Kun san kamar yadda na faɗa cewa wani lokacin bulalan da ake yi, wani lokacin bulalan da ake ma yara, za ka samu cewa mai akwai laifinsu. Mama, kamar yadda muka faɗa, da ciki akwai laifin iyaye. Mama ta yi iyakacin bakin ƙoƙarinta, ta sa ma ta yi ma yaro wanka, ta haɗa mai da tattafan shi, ta komai, an tura shi makaranta. Ga wayanda suke makarantar su da kansu suke zuwa kuma a kusa suke, kawai yaro sai ya tafi sai ya dinga wasa har ta kai ga ya makara. To wannan ne ma ina ba da shawara, in dai irin wannan yaron ne wannan kullun ɗabi'arsa ce sai ya makara, to lalle baba discipline master a zane shi. Amma zanewa wacce iriya? Ba wacce za ta faffasa mai jiki ba fa. Yauwa, ka a ce na ce a zane shi, kuma ba wacce za ta wuce ka'ida ba da addini ya ce bulala ta mai hadisi. Muna ji ana ta karanta mana malaman mu, Allah ya saka musu da alkhairi, kar ta wuce guda 10 nan da muka lissafa. A dai ladabtar da mu, gobe yaro ba zai kara ba. Yau in dai an masa wannan, to wannan kenan. Da haka wannan shi ma yana daga cikin mai yawan yin wannan, yawan bulala, yawan duka fatik da ake sawa da waye, a ce makaranta kaza ita ce kullum duka, wane ne kaza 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 da sauransu. To na farko yaro ma sai ji ba zai zo ba. Kuma duk lokacin da in takura masa ake a gida a ce lalle sai ya zo din, misali akwai iyaye da suke da ta ƙoƙari, iyaye suna ƙoƙari, wasu sai su dinga bibiyan makarantun yaran su ga yaro ya zo ko bai zo ba. To wannan shi ma yana taimakawa yaro.
وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلنا تنزيلا.
Masha Allah. Masha Allah.
قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم.
To Allah sarki, dan uwa Malam Salisu takwarana. Allah sarki, ina ga takwarana network din shi ya katse, amma dai kai takwarana zan baka kyauta ta musamman yauwa. Takwarana, kun ji wani karatu da yake mai daɗi. Hai, kai Allah ya sa da ni da kai, Allah ya saka wa babanmu da alkhairi da ya zaƙo mana wannan suna mai daɗi. Ka ji yadda ya karatu malam. Allah ya ji kan iyayenmu, Allah ya gafarta kai da ma iyayen sauran dukkanin yara gabaki ɗaya, musulmai gabaki ɗaya, Allah ya saka musu da alkhairi. Da wanda suke kira ma a cikin shirin da wanda ma ba sa kira, Allah ya saka mu kowa da alkhairi domin kowa yana ƙoƙari. Amma mu dai kan abokina takwarana da babana da babanka duk da babanninmu, yawa kai ma babanka babana ne, dukkan mu me Allah ya saka musu da alkhairi, sun zaɓo mana suna na mai Muhammad Salisu. To gashi yan uwa, za mu je mu kalli yadda ake wanke-wanke daga gurin yar uwa. Kun san muna ta cewa lalle abokanmu ku dage, ku dage, ku dage a koda yaushe, kada ku dinga barin mama tana aiki ita kadai. Yawwa, in kun ga tana wani abu ku zo ku tsaya ku dinga gani me take yi. Wata ran tana can tana ɗaki, sai in kun ga abin ya taru sai kawai ta zo ta gan ku kuna yi. So wannan Allah zai ba mu lada mai yawa, mai yawan gaske. Sannan mu ma in mun girma Allah zai sa wasu su zo su yi mana. To don haka dai mu je mu kalla mu ga ya ita wannan yar uwa take yin wanke-wanken da kuma mai ta daga ƙasar Benin. Sai mun dawo.
Kan sirrin da Allah tabbata ga Ali, yi ta bi gwadi yawmal qiyama, za a zo da wani a ranar tashin kiyama. Ikan daga foka yando sawo, wayar kofin nan sai a jefa shi a cikin wuta, imate lai dogo gamba, waya dogo biha, ya rinƙwage waya su, amni jinga te lai wundi, kama ya dugu ma fi gwaha, kamar yau da shaki keke waya tuƙi, dan kama fan kai kinga kan gai wundi, wai shabi la ya sai ya tasaru a kansa, kul jahannama zai mai goga ba, bai kuluna sai su ce masa, kul imane a ce, ya fulan, ya kai wani, ya min fulana, ma'ala, ni ya same ka, ifo loduru, alam ta kum tagul bil ma'rufi, shin ba kai ne kake umarta mu da aka alkhairi ba? Batinin nogiwa ko mutum wala ati, amma ni ba na aikata shi, amma ai wasiƙa te wa an ha'al muka kuma nake ana saɓon Allah wani ai lokawan ginde mai te wa ati, amma ni ina aikata shi, amma ai gogate. Hadisu sai wannan hadisi ya inganta, hadisa wa ga ya saha.
Masha Allah, masha Allah. Na farko dai yan uwa muna baku haƙuri, mun ce za ta koya mana wanke-wanke. Ashe an dan samu mistake ne a wurin yin rubutun. Ta karanto mana hadisi, mutumin da yake umartan mutane da ayyuka amma shi baya yi. Annabi ya ce me ko in an je a ranar lahira me za mutanen da yake umarta su da abin alkhairi za su shiga cikin aljanna. Idan sun shiga sai su hango shi mai a cikin wuta, saboda mai shi baya, sai su ce kai, sai su yi mamaki, shine malamin su babba a duniya, suna ganin shine babban malami, babban shehi, babban kaza da suke girmama, suke kaza, suna mishi komai da komai. Sai su gan shi a wuta su ce kai, su kuma wannan abin da yake umarta su da shi shine suka je suka yi, suka shiga aljanna. Sai su gan shi sai la su yi mamaki, ce ya kai wane, malam wane, kai ne anan? Eh, kun san akwai a cikin aljanna ana iya.
بدلوا نعمة الله كفرا وأهلوا قومهم دار البوار جهنم يصلونها وبئس القرار وجعلوا لله أندادا ليضلوا عن سبيله قل تمتعوا فإن مصيركم إلى النار.
Masha Allah, yar uwa Malama Aisha ta dawo kuma kun ji karatunta da ta yi. Kai, wata kan ni dai kai yata ta farko ma Aisha kawai zan sa mata, saboda me? Kun san dama malamai suka ce ko wai suna linzami, ko suna yana bin me? Yana bin wanda aka sa masa. Shi yasa mai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya mai ya canja wa wasu suna lokacin da suka zo suka musulunta, saboda me yanayin sunayensu.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya canja masa suna. Domin me? An ce in an sanya wa mutum suna, to Allah yakan yi wani hikima sai ya zama to yana ƙoƙari irin na wannan mai wannan suna din. Kun ga dai Aisha, kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce me ita na Aisha, kun ganta da lokacin da Annabi ya aure ta, kai har ma Annabi ya bar duniya, mai tana mai ƙarancin shekaru, shekarar ta 18. Kun ga me? Amma me ta tara ilimi mai yawan gasken gaske. To ni na yi wani mulahaza, wance na yi wani nazari, duk wata mai suna Aisha ya karanta kaga cewa ba ta da ƙoƙari a makaranta, ya karanta kaga cewa ba mai dagewa ba ce wurin neman ilimi, kamar yadda ita na Aisha radiyallahu anha ta kasance cewa mai yana daga cikin siffofinta da ake faɗi cewa mai lam tara shay'in, ba ta taɓa ganin wani abu ba a rayuwa ta ga ana yi wannan abun bata san shi ba, illa raja'atuhu, face sai ta kokkoma ma wannan abun mai hatta ta alamahu ko hatta ta arifuhu, har sai ta san wannan abin nan din.
نجيناكم من آل فرعون يسوع.
To ya salam, ga Aisha Salisu ta kira. Kai kun ga yata kenan. Kun ga na ce yata ta farko sunanta Aisha ko? Kai ka kuma wani ya ce fa wai abin nan, amma dai ni wannan alƙawari man ne wa kaina, saboda me? Kamar yadda na faɗi tarihin ita na Aisha, ko in ce nake dan ba mu takaitaccen tarihin ita na Aisha din. To ga wata an sa Aisha Salisu, ma'ana yata Allah ya miki albarka da kika kira, kin ji? Sannan kuma ki yi haƙuri wannan network da ya ɗauke miki. Zan in za ta yi ƙoƙari Aisha, na san cewa mai zuwa makaranta ce sosai. Allah dai ma ya sa ma kuma ta je ta karanci harkar technology da waye abubuwa na ci gaba, ta yi kirkire-kirkire, ta dage ta yi irin abubuwan da ita mai asalin wancan sunan ta yi na kirkire-kirkire. Duk da ita na Aisha, kun ga mai Annabi ya ce mai ku zu nisfa dinakum min hazil humaira. Annabi ya ce lalle ku karɓi addinin ku, rabin addini fa addinin Musulunci. Abokaina, kun san mako addinin Musulunci, addinin nan namu da muke alfahari da shi, da duk duniya ba mu da kamarsa, duk duniya kuma muke gode ma Allah fiyayyen godiya cewa me mu wannan kaɗai ni'imar da ya mana ta addinin Musulunci, abokaina, wallahi babu kamarta. Shine mai kamar yadda wani addu'a yake cewa mai alhamdulillah ala ni'matil islam ko wa kafa biha ni'ma. Lalle muna gode Allah, mun gode ma, alhamdulillah, alhamdulillah. So ita na Aisha fa abokaina, sai Allah ya bata addinin nan duka. Kun san addinin Musulunci dama shine mai karantarwa ce a cikin shi ko kala daban-daban, kowanne fanni na karantarwa akwai shi a ciki. Don haka mai tashin farko a tarihin Annabi mai da Allah ya tashi masa wahayi mai ya ce yayi karatu. Allah ya yi ikira, yi karatu. Wani irin karatu? Bismi rabbikal ladzi khalaq. Kayi karatu da sunan Ubangijinka. Me ake nufi da sunan Ubangijinka? Shine kayi karatu da kyakkyawan niyya cewa Allah zaka bauta ma da shi, kyakkyawan niyya, ikilasi. In karatu ne na neman duniya, al'umma zaka kyautata ma, al'umma zaka yi ma kaza, Allah nan dai zaka nema da shi. Wannan shine hikima. To ita fana na Aisha da Allah ya tashi sai ya bata, in an ce misali, kun ga addinin Musulunci muna da ilmuka kala daban-daban. Mu ɗauka na addini kawai misali, ilimi na addini, mu ce muna da ilimi na Alƙur'ani da furo ɗinsa gaba ɗaya, muna da fiƙihu ko muna da luga, yare da dukkanin wani ɓangare. To ita na Aisha da Allah subhanahu wataala ya tashi sai ya bata rabin ilimin addinin gaba ɗaya. To don haka za ku samu cewa duk yawanci mai suna Aisha to ba kamata, tana ƙoƙari, tana dagewa. Ni ban taɓa ganin wacce take Aisha doluwa ba, ban taɓa ganin wacce take mai suna Aisha wacce mara ƙoƙari a makaranta, kula ana bugunta ba ta zuwa makaranta. Kai ko da ta sami irin wancan matsaloli da muka faɗa suke hana yara zuwa makaranta, matuƙar wannan sunan ne zaka samu cewa me suna ƙoƙari, suna zuwa. Nana Aisha dukkanin abin da bata sani ba zuwa take ta je ta tambaya hatta ta sani. Ta zamanto tana malamai manya-manya daga cikin malaman addinin Musulunci irin su Masruk da sauransu suka zamanto su ne manya-manyan ɗalibanta. To Allah ta'ala ya ƙara mata radiyallahu anha ko Allah ta'ala kuma ya ba ma
والليل إذا يسر. هل في ذلك قسم لذي حجر.
Hijir.
ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد.
Ya salam, ya salam, ga yar uwa ko ce dan uwa ya kira amma kun bai ma gaya mana sunansa ba. Wannan yayi irin ta abokinmu kamar yadda muka faɗa. Kun san wasu in suka kira suka je yaya ya daga sai su ce kawai su dinga ƙoƙarin kansu. To wannan yaya yayi ƙoƙari kawai ya sanya ta domin ta faɗa sunanta ko ya faɗi sunan shi, sai a rubuta sunan daga baya. To Allah dai ya albarka, Allah kuma ya saka da alkhairi, Allah kuma ya ƙara maka ƙwazo ko ya ƙara maka ƙwazo, domin sautin da ya zo min ban sani ba ko network ne, sai na kasa bambancewa wai shin abokina ne namiji yake Ko kuma ƙawata ce mace take karatun, amma dai karatu ne mai daɗi. Kai, masha Allah, masha Allah. Allah dai ya ƙara ma yaranmu, ko in ce abokanmu, ƙwazo da dagewa wurin karanta Alƙur'ani da kuma fahimtarsa, da kuma in sun girma su yi aiki da wannan saƙonnin da Alƙur'ani yake ciki. To a 'yan uwa, muna da ta bayani cewa
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى كان قوسين فأوحى إلى عبده ما أوحى ما كذب الفؤاد ما رأى. صدق الله العظيم.
Masha Allah, yar uwa Malama Khadija, daga ina kike kira daga Najeriya?
Tambaya.
Na'am? Daga wanne gari kike kira, abokiyata?
Mun so mu fagen gasa amma ba sa saka mana namba.
To shikenan, a bata, a bata.
Muna so mu fagen gasa amma ba sa saka mana namba, don Allah a musu magana su dinga saka mana namba.
Ok, namba ta kira?
Eh, a fagen gasa ba a saka namba.
Ok, to shikenan, za a dinga sawa insha Allah. Wannan tunatarwa kike yi mai kyawun gasken gaske. Insha Allah za a dinga sa muku namba, amma kuma wannan nambar da kuka kira ita ce ake kira a fagen gasa, kin ji?
Sai an jima.
Yauwa, to mun gode ƙwarai, mun gode ƙwarai. Wannan tunatarwa ce mai girma kuma mun gode. Sai dai kuma dan tunatarwa gare ku, ko in ce ƙawata yar uwa Khadija, nambar da kuka kira kamar yadda na gaya miki ta wannan a cikin yara, to ita ce zaki kira kuma a shirin fagen gasa da ake gabatarwa a kowace ranar Laraba da misalin ƙarfe 9 agogon Najeriya ko za ku iya kira a koda yaushe domin ku a amsa tambayoyi da ake sanyawa a wannan rana din. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah kuma ya ƙara ƙwazo, ya ƙara hazaƙa, ya kuma ya albarka ga baki ɗaya, da kuma ya saka ma iyayenku da alkhairi wurin kulawa da ku da suke yi, mai wurin kai ku makarantu da kowa da kowa ma gabaki ɗaya, da dukkanin ɗawainiya da suke. Allah ya saka kowa da alkhairi. Mun gode ƙwarai. To yan uwa, kamar dai nake faɗi cewa malamai suna da matsala wurin sanya yara su ke zuwa makaranta, shine mai takurawa. Lalle ya kamata malami ya zamanto cewa mai yana da fikira sosai, musamman malamai da suke mai kulawa da yara, ko in ce da suke makarantu, karantarwa a makarantun da suke namu ne mu yara. Yawa, domin akwai mai dole ne na farko kai a matsayinka na malami ka zamanto kana da wani mai experience na musamman wurin mu'amala da yaro. Kai ba ma kan ma mu je malaman, ya kamata a ce waɗanda suke ɗaukan su malaman a irin wayannan makarantu ɗin, iza ta gwamnati ce ko kuma makaranta ce private, irin wannan interview da ake yi lalle ya kamata a binciki shin wannan malamin waye shi. Yawa, da yawan su wasu malaman ko za su zo ne kawai neman kuɗi suke zuwa, ba ruwan shi, ya shiga aji ya karantar, an fahimta ba a fahimta ba, shi dai wata yayi an bashi albashi. A an ce awa 8 zai yi kawai, in ya zo daga ƙarfe 7:30 zai tashi ƙarfe 4:30, ko kuma ƙarfe kaza, awa nan da aka ce masa zai yi shine ka'ida aikinsa. Kawai zai zo ya shiga aji ya karantar, bai karantar ba, a'a me aka yi, me ake yi, ba ruwan shi kawai wannan. So ya kamata malamai, ko in ce su masu ɗaukan wayannan malamai ɗin, lalle su kula su san ma su waye kamata a ce sun ɗauka. Makarantar yara, nursery, primary da waye da sauran su, kai hatta ma junior secondary, tunda yanzu abin ya canja, dukkanin abokanmu na yara suke zuwa. Ya kamata a san mutumin da za a ɗauka, a yi masa interview wurin interview, wai shin mutum ne ma da yake popular a society, mai kula da abubuwan da suke gudana a society, kuma irin mutanen nan ne da kawai yayi karatu kullum ba ruwan shi da al'umma, bai san matsalolin al'umma, bai san yadda zai mu'amala da yara ba, kuma ya zo za a ɗauke shi a irin wannan. To lalle ya kamata a kula sosai. Za mu je mu kalli wannan wanke-wanke kamar yadda na faɗa a can na gabatar. A shi wannan ne yan uwanmu abokanmu za su gabatar mana da wanke-wanke, sai mu dawo kuma mu ci gaba da tattaunawa kamar yadda muke yi. Da haka da inda ku gaba ɗaya mu je mu kalla.
Masha Allah, masha Allah. To abokaina, kun ga dai wani abu mai daɗi ko in ce mai farin ciki da waye wanda ya kamata gaskiya abokanmu ku dinga kwaikwaya ko ku dinga wannan ɗin shi. Saboda me? Domin kun ga me yara ne su uku gaba ɗaya, ga su dai in mutsi mutsi ne shekaru, ina ga ba wacce ta wuce watakila irin shekara 7 a cikin su. Har babban akwai wanda yake wankewa da soso da sabulu ko da omo, akwai kuma me sai ya turo ma ɗayan, shi kuma me ya ɗauraya, ɗayan shi kuma me sai ya sanya a cikin kwandon wanke-wanke, ɗayan kuma yana kula da aikin. Ma'ana kun ga wannan sun yi dama haka ake so taimakekenuwa wurin abu ko yawwa sun yi distributing na abu. Kuma me a dama me Allah ya ce me idan kuka rarrabu ko sai ku zamanto me ƙarfinku da waye ɗinku sai ya lalace, sai ya zama babu. Amma in kuka haɗu fa to tsintsiya ake cewa mai ko maɗaurin ki ɗaya, sai zama to ba sa a karya ku ba sai a wannan. To kun ga wannan abu ne suka mai kyau kuma sun taimaka wa mama. In suna yi suna yi a hankali a hankali sai ku ga mai sun zama to ƙwararru. Kai wannan ma ai ƙwararru ne gashi tunda sun raba aikin. Ba wani a gida sai ka samu wani yaron in wane yana yi sai ce ba zai taimaka mai ba, ko in yashi tana abu shara ce kaza ne sai ce ba zai taimaka mata ba, a'a shi ba lokacin shi ba. Ga dan uwa Ahmad yana kira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum abokina Ahmad.
Na'am.
Yawwa, ina jin ka, da fatan kana jina sosai.
Na'am.
Kana jina?
Eh, ina jin ka.
Yawwa, to dan uwana Ahmad, karatu za ka yi ko shawara za ka ba mu abokan mu akan su dinga zuwa makaranta?
Abasa wa tawalla.
Kai kai.
Abasa wa tawalla.
Kai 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 kai, ba a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim.
A'udhu billahi minash shaitanir
Yawwa.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Abokina Ahmad yana ji na ta akwatin talabijin ɗin shi, da zai kashe akwatin talabijin ɗin ko ya matsa daga kusa da akwatin talabijin ɗin.
Ja'ahu al-a'ma.
Kaji ko sai ya ji ya karanta sai ya ji shi a jikin talabijin kuma sai ya ce zai.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Aha.
Bismillahir rahmanir rahim.
Na'am.
Abasa wa tawalla.
Na'am.
An ja'ahu al-a'ma. وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى. أما من استغنى فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى. وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى. كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره. في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة. قتل الإنسان ما أكفره.
Masha Allah, masha Allah, dan uwa Malam Ahmad ya kira, kun ji karatun shi mai daɗi, surata Abasa. Allah ya saka masa da alkhairi da kuma iyayensa da suka kira ko majimanta lamarinsa da suka kira ya bada wannan gudunmuwa mai tsoka. Kuma na san ya kwadaitar da abokanmu yara wurin me su dinga yin karatun Alkur'ani da murya mai daɗi, kamar yadda Annabi ya ce mai zayyinul Qur'ana bi aswatikum, ku kyautata Alkur'ani da muryoyinku. Muryan nan taka da Allah ya ma, ka feƙe ta ka gyara ta. In aka ce za ka karanta Alkur'ani, ba kawai kamar irin yadda nake magana abokina baba, a'a, ka in za ka yi karatun Alkur'ani ka samu nutsuwa sosai. Muryan nan da kake yi, ka ƙirƙiro ta murya mai daɗi can kai, saboda me Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce me laysa minna man lam yataganna bil Qur'an, wanda duk baya rera Alkur'ani to baya tare da mu. Yawwa, so wannan abu ne mai kyau, ya kamata 'yan uwanmu su kiyaye. Sannan kuma ga masu kira, in sun kira da Allah a dinga yin haƙuri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
ويل للمطففين.
Na'am.
الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون.
Na'am.
وإذا خانوهم أو وزنوهم يخسرون.
Na'am.
ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم.
Na'am.
يوم يقوم الناس لرب العالمين.
Na'am.
كلا إن كتاب الفجار في
Masha Allah.
وما أدراك ما سجين. كتاب مرقوم. ويل يومئذ للمكذبين.
Masha Allah.
الذين يكذبون بيوم الدين. وما يكذب به إلا كل معتد أثيم.
Masha Allah, masha Allah.
إذا تتلى عليه آياته قال أساطير الأولين.
Masha Allah.
كلا بل. صدق الله العظيم.
Masha Allah, yar uwa Malama Amina, mun gode ƙwarai. Shekarar ki nawa, Amina?
Na'am.
Shekarar ki nawa?
8.
Na'am?
8.
8, masha Allah, masha Allah. To Allah ya albarka. Kin ji, yar uwa Malama Amina? Ki dage sosai, ki dinga zuwa makaranta, ki kuma in kin dawo ki dinga damun mama da baba, lalle lalle su dinga jiye miki karatun ki, su dinga miki me ake cewa muraji a karatun ki, domin ki zama mai ƙoƙari a makaranta kamar yadda daga ji da kina da ƙoƙari irin wannan karatu da kika yi. Gashi kuma yau surar da muka sa ita kika karanta mana. To Allah ya albarka, Allah kuma ya ƙara hazaka, Allah ya ƙara dagewa, ya sa ki ƙara dagewa da sauransu. Muna godiya ga reku, ga kowa da kowa ga baki ɗaya. Yan uwa dai, kamar yadda da na so a ce a wannan karan mun rufe wannan shirin ma tattauna domin wani satin mu zo da wani maudu'in. To amma kuma gashi mun ɗauko abokan mu sun shigo, sun babba mu gudunmuwa da yawa, lokacin mu ya tafi, ana ta ɗaga mun hannu tun ɗazu, an mun haka, an mun haka. Ma'ana kun san me, wai saura minti 4, an dawo an mun saura minti 2, gashi wai yanzu wai haka ake min kawai wai in rufe. To shikenan, bayan da za mu ba abin da ya saura sai dai godiya ga wanda suka taimaka wurin kawo muku wannan shiri, daga mai ɗaukar hoto dan uwa aboki Malam Abdulrahman, sai kuma wanda suka mai kula da sauti Ibn Maja, Yahaya, Jamal Tom, da ni da ku da muka gabatar da wannan shiri din nake cewa mu haɗu a wani makon ranar Asabar idan Allah Subhanahu Wataala ya kai mu. Nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mu haɗu a wani satin.
Shiri na manyan gobe, Afirka TV 3 ke kawowa.
Ilmantarwa don mu, faɗakarwa don 'ya'yanmu, da nishaɗantarwa don manyan gobe.
A Afirka TV 3.